Ai ka san lamarin duniya da yanda yake, development suna da yawa, sannan kuma akwai ɓangarorin da yake yana affect daban-daban. Brother Ibrahim, ina ce mun zo mu wani magana shekaran jiya. Cikin maganan mu ka yi wani maganan da yake ya bani mamaki, ya ba kuma
Wanne kenan?
Inda ka ce wai shawarar da wasu suke pressure Governor Bala Muhammad na Bauchi, suke ce wai ya ƙwace masallacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ko ya kulle harshe bayan an gama maganan kotu sannan a buɗe. Shai kai kuma ka goyi bayan wannan magana, ka ce kana gan kamar alkhairi ne, in ji ka magana ya ban mamaki. Har ma ka ce in aka ƙwace a doki a ba Sheikh Dahiru Bauchi. Wannan maganan nan ka janye kuɗe kana saye kan bakanka?
Ah, Brother Fuad, ina kan bakana, dubi da kaga na ce idan ka duba wani malami ne mai son zaman lafiya a Bauchi, wanda kuma ba taɓa samun shi da wani wato matsaloli da jami'an tsaro ko kuma gwamnatin jiha ba. Shi na ce wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi fice ba ma Bauchi ba, da Najeriya da ma Afirka. Idan aka ba shi wannan masallaci ɗin, zai riƙe shi da kyawu, kuma magoya bayansa za su ci gaba da gudanar da shi wannan masallaci ɗin. Akwai matasa malamai waɗanda za a ba su su riƙe wannan masallaci su ci gaba da jagorantar da shi akan a ci gaba da samun tashin tashina ko kuma masallacin ya zama wurin kawo cece kuce tsakanin al'umman gari da kuma gwamnati.
Ka sani sarai kuma kaman wannan masallacin bawan Allah ga Dr. Idris da kudinsa ya gini, ya sai kasa ya gini wannan masallacin, duk abin da ke cikin da arzikinsa ya yi. Ka san da zaman wannan ko baka sani ba?
Brother Fuad, na sani masallaci kan ai ɗakin Allah ne, ko da ka gina da kuɗinka da sauransu, ai ka gina ne sabila da ai me ai bauta, ba wai ka gina wani shago ne ko wani kamfani ba. Kuma duk wanda aka bashi ma ya ci gaba da hidiman bauta, za ka samu ladanka.
To yanzu ka ce in ka gina ɗakin Allah ne, bi ma'ana gadon Allah na wato na Allah ne ko?
Eh, haka ne.
Kuma sai mu ce na musulman duniya. To yanzu in haka ne, kai ya za ka ce abin da yake na Allah ne, sai ka ce dan siyasa ya je ya ƙwace? Inda ya ka doke shi ma kan bayanin da ka yi, abin da yake na Allah, sai ka ce kana goyon baya dan siyasa. Kuma for the record, shi wannan governor yana gudun wannan idea nan, wasu da ke masawa, ka gani. Amma kai abin da yake al'umma an yi su ci amfanin shi. Yau ana masallacin nan, baka ga ana sallah wuri, baka ga musulmai suna na farilla da na fulfili duka wannan mutane. Na jawo hankalinka kan shi fahu, na ce maka wannan duka yana cikin abin da ya kamata a consider, a gan kamar duk lokacin da kake da matsala da wani, wannan idea ma bai kamata mai taso ba. Wanda ya kawo maka wannan shawara ba mutumin kirki ba ne, zai ce wai ka je ka kulle masallaci, wai ka hana mutane sallah. Ka gane? Shi yasa kai naka nan ba ka kai shawaran ba ma kana goyon bayan shawaran nan.
Brother Fuad, abin da nake so ka fahimta da kake maganan wato ɗan siyasa, ai ita rayuwar musulunci ko kuma rayuwar ma da muke generally, dole ya kasance akwai gwamnati guda biyu. Ko akwai gwamnati wanda take bin dokokin Allah, ko kuma akwai gwamnati wanda ba ta bin dokokin Allah, ma kuma ana yin hukunci da dokokin da mutane suka rubuta. Domin bara a taɓa zama a rayuwa babu wani shugabanci ba. In aka zauna a wurin da ba shugabanci, kaga babu doka ba oda. To wannan shugabanni ɗin dole za mu ɗauke su a shugabanni, duk da ba suna aiki ne ko hukunci da Alkur'ani da hadisi ba. Kaga dole abin da zai kawo musu maslaha na al'umma, wato musulmai da wayanda ba musulmai ba ma, dole a duba ga menene zai kawo maslaha. Shin idan aka karɓi wannan abin zai kawo maslaha ma gari da kuma al'umma?
Idan eh zai kawo, sai a karɓe shi a bayar da shi ga hannun wanda, ai dalilin da ya sa akwai sauran 'yan uwansa, wato 'yan Ahlus Sunna ko salaf, wanda ban ce a basu ba, sai na dubi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kaga wannan kowa ya san shi da son zaman lafiya, ya an babba shi award da kuma yanayin yadda yake kawo wannan daidaito din. Dalilin da yasa na ce a bashi kenan, sabila da mene? A ci gaba da gudanar da wannan masallaci din. Kuma koda da kuɗinsa ya yi wannan abin, ai Brother Fuad, na gaya maka dama ya yi ne ba wai don a biya shi kuɗinsa ba. A tunani na, duk wanda ya gina masallaci ya gina ne sadakatar jariya domin ya samu lada da kuma wato abin nan sakamako gobe kiyama. To ka ganin an ba mu Sheikh Ɗahirun ma, za a ci gaba da yin al'amuran da aka saba na karatuttuka da wa'azi da sauransu, sai dai a ce hala shi zai ƙara da yin wazifa wanda da ba a yi a cikin masallaci da.
Eh, ka ban mamaki, ka ban mamaki, kana kara ban mamaki. Wannan fahimtar kunga ba zai nasara ba. Ka gani, yanzu blame da kuke dibiya ma malamin nan, kuna yawo ne yanzu, kuna yawo ne. Domin yanzu duk lokacin da aka kama ku ta wani ɓangare, she ku sake idea, aka kama ku nan, she ku sake. Kaga yanzu ga kun rasa yanda za ku yi da wannan maganan da kuka kirkiro kan malami. Duba abin da kuke yi. Akwai wasu kuma da
Wani magana ne aka kirkiro, Brother Fuad?
A maganan juya masa karatu, duk duniya kowa ya san kamar kun kirkiro kalmomin da kuka saka cikin da shi bai fara ba. Kun zo kun ba karatun shi muni ma'ana da shi ba shi ke nufi ba. Ko da yake kai dai ba ka ci wanda suka ce ya zage manzo Allah ba, shi ka ce ya yi sakin baki. Ka gani?
Ya ni ban ce ya yi zagi ba, Brother Fuad. Na ce akwai maganganunsa da suke jawo cece kuce wanda za su iya haddasa tashin tashina a cikin gari.
Abin da yasa na gane
kamar akwai magana rashin ladabi, akwai rashin ladabi yanda ya furta kalaman, akwai rashin ladabi.
Abin da yasa ni kuma
Ko ni yanda muke tare da kai, akwai maganan da ba zan iya maka ba da wasu lafuza, sabila da mene? Ina girmama ka. To balle fiyayyen halitta.
Gaskiya, gaskiya girmamawa yana da kyau, amma in maganan da ya yi nan, ba shakka yana girmama manzan Allah ne. Ka san abin da ya sa ni na gan karara, duba kowane lokaci in na yi tunanin maganan Sheikh Idris Abdulaziz ga shi, in kara samun fahimtar da wato yake ƙarfafa mini cewa kaman Sheikh Idris babban masoyi manzan Allah ne kuma yana girmama manzan Allah. Cikin yanda ya aje sunayen ma, yanda ya aje sunayen bayin Allah, wa ya aje ƙarƙashin Allah? Shi Sheikh Idris da kaji. Ba ni amsa na, ba ni amsa na. Ai ko da ƙwallo ma ake bugawa, ko da ƙwallo ma ake bugawa, in aka aje first, second, third, fourth, fifth place, aka ta zuwa, shaka ce maka kaman ga Allah, sha aka aje wani suna ƙarƙashin Allah daidai, sunan waye sa ƙarƙashin Allah? Faɗi da bakinka.
Sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah, to kaga wurin na ya gwada muku ma kaman shi ko da yana kowane irin bayanin da yake da ya san da ya kamata ya aje manzan Allah. Kagan ƙarƙashin Allah daidai shi aje manzan Allah wurin nan, bai aje shi saman Allah ba, ƙarƙashin Allah daidai. Kaga duk inda kuka bi duka ce ta kamun ku, in kuka bi left in kama ku, right in kama ku. To yanzu gashi nan kun kai inda yake kun sa kwadai kan masallacin mutum da shi ya sayi build abin shi, al'umma ake karatu, ake ci amfani. Na'am.
Brother Fuad, al'amuran nan suna da yawa wanda suka harhaɗu suka har haddasa zuwa wannan al'amari ɗin. Kowa ya riga da ya san Malam Idris mutum ne wanda wato a yanayin wa'azuzzukan da yake yi da yake kira ko kuma yanayin lakcocin da yake yi a kan mimbari da kuma wasu irin kamfen-kamfen da yake, domin mimbarinsa za mu iya cewa komai ya haɗa yana yi a wannan wuri ɗin. Yana iya sa rigan siyasa, yana sa rigan malanta, Yana sa rigan kowa akan wannan mimbari.
A wannan maluma Najeriya 99.99% duka suna yi haka nan, ba shi kadai ba ne.
Ha, Brother Fuad, amma ai akwai wanda nashi za a iya cewa ya yi yawa. Idan wani a shekara yakan yi so ɗaya, zai bambanta da wanda a kullum yakan yi so 5 ko so 10 a sati.
da wuya A'a.
Brother Fuad, kana bibiyan wato yanayin da mu ce hudubobin da Malam Idris yake ranar Juma'a a kan mimbari, ranar Juma'a, wato before sallan Juma'a kenan. Kana jin irin karatuttuka da yake yi. Za ku iya samun saɓani da shi ranar Juma'a, ya zamto wannan wajen awa ɗayan, Brother Fuad, a kanka za a yi wannan huɗuba ɗin. Tsakani da Allah dai, Brother Fuad, tsakani da Allah dai. Ya zama awa ɗaya an yi huɗuba a kanka saboda menene kun samu saɓani. Wannan mun ga misalai da yawa a kame da su. An yi akan Isa Ali Pantami, an yi akan Kaura, a gwamnan Bauchi Kaura Bala, an yi akan ME, an yi wannan duk mun sani. To bro, tsakani da Allah, irin wannan al'amari din akwai maganganu da yake yi wanda babu bincike. Yana cikin karatu, ɗalibinsa zai tashi kawai ya ce, "Ai malam ma ga abun da kaza muka ji da sauransu." Ya ce, "To kun ji ma, ai kun ji ga abin da wane ce." Bai yi bincike ba, bai yi komai ba. A wurin za a gaya masa, a wurin zai yi reaction. In na zagi ne ya zage ka, in na kafirta ne kafirta ka. Haba Brother Fuad, wannan ai ba halin malanta ba ne. To duk irin wa'annan al'amura din.
Kana da matsala da almajiransa kenan.
Eh, Brother Fuad, almajiran Shek Malam Idris suna contributing sosai wajen kaucewan Malam Idris akan hanya. Magana na gaskiya kenan, domin ita gaskiya ɗaci gare ta.
Ta wani hanya?
Almajiransa especially kuma na kurkusa da shi wanda suke iya masa magana ya ji, suna taimaka masa wajen kaucewa a hanya. Don ba yanda za a yi ku dinga ɗauko maganganu a waje, tunda shi da bakin shi ya faɗa, ya ce shi baya bibiyan al'amuran social media. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya faɗa. Ya ce baya ji.
Brother Ibrahim.
To duk abin da yake raddin nan yana yi ne da abin da na kusa da shi suke gaya masa. Kaga kuma ba sa gaya masa gaskiya.
A'a, yanzu ba kai ya kai ka san kaman duk maganan da yake yi su ke faɗi mishi faɗi. Ni I don't believe it. Ina da domin abin da yasa na ce ban yarda da wannan ba. So da yawa kuma in zai yi magana, inda zaka gane kaman ba suna faɗi mishi da baki kawai ni kawai shi ya yi magana ba. Yakan buga sauti fawo domin ya tabbatar kamar magana an yi wannan ba ka faɗi wannan ba yi. Ai yana yi haka nan. Yana buga, a'a, ina kawo ka, yana buga sauti ka ji sautin nan.
To.
Ko da ba kowane lokaci ba, amma yakan bugawa ka ji sa'an nan ya yi magana. Ya zan ka ce kaman yana magana ba da shi ya ji ba ko wani abu na wurin na shan ce wannan evidence ne ya karyata maganan ka ke na yi.
To ni dai inda na ji ya buga sauti, na ji ne kawai akan Honorable Nuhu Zaki, wato kwamishinan da ya zo masa raddi. A iya wannan na ji ya ce, "Buga mana sauti mu je gaba, ka buga sauti." Amma ni karatuttukansa da nake ji majority kuma ina da maganganu da ya faɗa da bakin shi, ya ce ni ba bana bibiyan su. Wallahi abin da ya faɗa kenan akan mimbar, ya ce shi baya bibiyan social media, shi yasa hankalin shi yake kwance yake karatunsa yadda ya so. Na yarda da cewa rashin bibiyan da Malam Idris baya yin social media ma ya daɗa contributing wato abubuwan da yake yi. Domin inda yana bibiya yanda yake maganganu wasu suke karo da juna, yayi na farko ta warware na baya, da idan yana ji yanda ake zuwa ake harhaɗa su, da ba zai ci gaba da wa'annan maganganu ɗin ba. Kuma ce maka zane cewa yaransa ko ɗalibansa su suke gaya masa, shi ne ya faɗa, ya ce baya ji. Kuma in kana bibiyan karatuttukan Malam Idris za ka gani a mimbarinsa na karatu, wane dai tashi ya bashi dama ya faɗi magana, wane ya faɗa, wane ya faɗa, kuma da wa'annan abubuwan za ka ga yana fassara su, yana ta'aliki direct akan mimbarinsa. To shi yasa ake yawan kama shi da kurakurai. Ba mu ce sauran maluma ba sa kurakurai ba, amma nashi yayi yawa.
Shi yasa yanzu saboda wannan duka ne kuka zo kuka ce ya zagi manzon Allah ko?
A'a, ni na gaya maka ba na cikin wanda na ce ya zagi manzon Allah, ni dai na ce bai yi magana ladabi ba. Bai yi magana ladabi ba.
Nan zuwa minti 30 mun dawo mu zo mu karkare wannan tattaunawa. 30 minutes, minti 30 mun dawo on Kibla FM. Agogo Nigeria Zai kama nawa kenan? 8:30 ko? 8:30. Ghana kuma 7:30. 30 minutes ne, mun dawo. Kuma zan bude line ne. Na bude line, almajiran suna da abin da za su faɗi maka su kira ka. Eh, shi ne. Domin ni almajiran Sheikh Idris Abdulaziz suna kishin malaminsu sosai, na fahimci wannan. Ka gani, shi yasa in dai ka doki wannan kishin nan kana nuna cewa kaman suna nuna suna cutar da shi kan wani wanga, I don't buy that. Domin suna kaunan shi ne, kamar da kuma ke ba masu mi ba ne. In ya wani kuskure, fine, amma babban masoyin manzo Allah ne, kuma almajiransa kuma da suke tare da shi, I don't think kamar suna zuwa wurin nan da niyyar su zo su bring shi down. I don't believe it. I don't believe that. Ban san inda ka Ah, ban
Ah, haka ne. A shi kuskure ne a in aka gyara duk ba matsala ba ne. Su ma maybe suna yi akwai rashin sani ne, in an farkar da su.
A wannan ni ban ce a ni ba kaka ce sun kuskure, amma baka gaya mini magana ɗaya da suka yi na kuskure ba, banda dai ka ce yana magana sukan tashi su bashi wani ra'ayi ko su bashi wani tambaya ko wani fahimta. Banda wannan, to wannan kuma sa wannan sari kuma ba kuskure ba ne wanda yake Ubangiji zai maka azaba domin ka yi ba in dai.
Amma Brother Fuad, kafin ka karkare, ina so ma tambaya, shin a irin tsari ko kuma irin usulubin da Malam Idris yake yi da ɗalibansa na majalisinsa, yana karatu, wane ya tashi ya ba da gudumawa, wane ya tashi ya faɗa, wani malami ne a Najeriya ka gana yin irin wannan usulubi na wannan irin karatu? Kana cikin karatu a ce ɗalibi kaza ya tashi ya faɗi ra'ayinsa, wani ma ya tashi ya faɗi ra'ayinsa akan kuma karatun da malami yake. Waye ka taɓa gani yana wannan usulubin a faɗin Najeriya gaba ɗaya, kai har da Ghana da Nijar?
To, menene karatu? Kaga abin da yasa nake ce ina kike ta manka menene karatu? In ka taba ni, na taba ka. In ka taba ni, Brother Ibrahim, na taba ka.
A ni fa yanzu na ma tambaya ne, ya kamata ka ba ansa kafin ka mun tambaya.
Zan ba da amsa, sannan mu doki minti 30 break mu dawo. Amsa da zan baka shine, menene karatu? Tambayan nan da ka yi, in ka yi sannan amsa ne biyu. Yasa nan za mu ajiye wannan magana ga mun dawo nan zuwa minti 30 inda za mu buɗe kenan. Menene karatu? Shine maganan nan. Mun dawo on Cable FM in 30 minutes. Suna na Fuad Umar, na ce muku salam.